Wata illa. Ko a ranar Masar wanda ya soki babu shi ba wahala. Aljanna ce za ta fi direct, babu wata inda inda. Yar Khadijatul Kubra, wanda ya ƙi shi yake shan wahala. Mai san ki shi yake tashi da babbar haja. Sannan ki sayyada mai girma, 'yar gidan ma'aiki sha nema. Mai isa ce ko a ranar tsayuwa, ya tsokar Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Ya Rasulallah, sayyada muke bege, 'yar gidan Annabi ce sharifiya mai sojoji.
Ya Batula, shin yaushe za ni fadarki? Binta ko fadarki in zo akan jaki. In na je miƙati in daushi raudarki. Zan hau motan nan fara da manyan danjoji. In na je kun shiga ba a nan ake yin ta. Dan buƙata ta zan faɗa in maimaita. Kuma ranar zan hangi zo da hadata. Za ta mun kinshan santa har da tarin hujjoji.
'Yar gidan Annabi ce sharifiya mai sojoji.
In kiyama ta tsaya ka tashi ba santa, kai ka hau layin mu ni dai ka bambanta. Ya aka yi ka dawo babu santa kai wauta, za ka faɗa dan tabara na ce maka dan joji. In ko ka tashi da san batuli shi kenan, sai ta nuna wa mutan garin muturan nan. Za a miƙa ka gurin ta take tun sannan, babu wani mai maka tambaya da niman hujjoji.
'Yar gidan Annabi ce sharifiya mai sojoji.
Kama sassan yadda da cikar kamalarta, randa za a yi ta gudu ka je da kimar ka. In ko ba ka ƙaunar da za ka sha dirka, dan kusan mun bukumin ba sa buƙatar hujjoji.
Aha, sai ya dace kike da take yanke. Wanda ya ƙi ki lahira zai je take. Dan ko uwar shi zai ci ba wani sake. Dan uban baban shi dole ya narke. Dan da ita da yake alfahari, to sai yaya? Ai shi ya faɗa, kar ku ja da ni ba sanya. Shi ya ce tsoka ta ce, to ku biyo ni mu danna. Sai ya da labbaiki, mun zube a gabanki, du muna gaishe ki, ya tsokar Maulana Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
'Yar gidan Annabi ce sharifiya mai sojoji.
Ni fa.